Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Allah gyara za a sake turo sauƙi na sake sanya.
Barka ku da safiya, da fatan kun waye gari lafiya. Ku kasance tare da Mubarak TV Media. A yau mun zo muku da yadda za ku iya na kare kanku daga kamuwa da cutar COVID-19, ma'ana cutar mashaƙo wadda ake fama da ita a duniya. Na farko, za ku iya kasancewa da mu a koda yaushe, za ku yi mana tambayoyi da sauransu. Wannan channel ya samu karɓuwa sanadiyar ku masoya. So ku kasance da mu a koda yaushe domin samun sababbin bidiyon. Idan kai sabo ne, ka danna mana subscribe, ka danna mana like, sannan ka tura ma sauran abokananka. So na farko abin da za mu yi duba da shi shine za mu koyi yadda ake kare kai daga wannan cutar da take addabar duniya baki ɗaya. Abu na farko da za ka yi, ka ƙaurace wa taron mutane wanda yake taro mai cunkoso. Na biyu, ka zanka ba da tazara ga mutum in zai yi atishawa, ma'ana mutum wanda yake affected ko kuma wanda cutar ta kama shi. So, na uku, ka dinga wanke hannuwanka akai-akai ta amfani da ruwa da toka ko kuma hand sanitizer, ma'ana man da ake amfani da shi wurin wanke hannu ko kuma tsaftace hannu. Wannan man kuna iya amfani da shi domin yana ɗaya daga cikin hand sanitizer wanda ake amfani da shi domin kariya ga wannan cuta mai addabar al'umma. Na farko, za ka ɗiga a hannunka kamar haka yadda na yi. Idan ka ɗiga, sai ka murza ko'ina na hannayenka, ka saka ko'ina. Bayan nan kana iya mu'amala, ma'ana ta hanyar gaisawa da dai sauransu. So bayan ka yi mu'amala da mutane, sai ka koma amfani da man ka ɗiga ka wanke hannayenka. Abu na gaba shine a nisanta daga taɓa hanci, baki, kunne, ido domin kuɓucewa daga wannan cutar mai addabar mutane. Da fatan kun fahimta. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Allah ya muna kariya da wannan cutar. Stay safe, stay at home. Kasance da Mubarak Muawiya TV domin samun wasu abu mai ƙayatarwa da ilmantarwa da nishaɗantar da ku. Na gode. Ku danna subscribe sannan ku yi like. Idan yanzu kake sabo, to kai like, kai share. Na gode sosai. Muawiya TV Media.